Barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran tare da ni Zara Musa. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa samun lambar tantance haraji, wato tax ID, zai zama wajibi ga duk 'yan Najeriya da ke hulɗa da bankuna da sauran ayyukan hada-hadar kuɗi daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Wannan sabon umarni yana cikin dokar gudanar da haraji ta Najeriya ta shekarar 2025, wacce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattabawa hannu a kwanan nan. A ƙarƙashin sashe na biyu ɓangare na huɗu na dokar, dukkan mutane da ƙungiyoyi da abin da haraji ya shafa dole ne su yi rajista a hukumomin haraji da suka dace kuma su samu katin tantance haraji, wato Taxpayer Identification Card. Dokar ta ƙara ƙayyade cewa kowace ma'aikata, sashen gwamnati da hukumar a matakin tarayya da jiha ko ƙaramar hukuma dole ne su samu lambar tantance haraji, wato tax ID. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama buhu 150 maƙare da tabar wiwi a yayin da ake tsaka da aikin ceto bayan wani hatsarin mota da ya auku a kan babbar hanyar Zaria zuwa Kano. Hukumar ta bayyana cewa hatsarin ya auku ne tsakanin wata mota ƙirar Golf da wata babbar mota a yankin gadar Tamburawa da ke jihar Kano. Kakakin NDLEA na jihar Kano, ASN Sadiq Muhammad Maigatari, shi ne ya bayyana cewa ɗaya daga cikin fasinjojin da aka ceto ya yi ƙoƙarin tserewa, amma an yi nasarar kama shi. Ya ce a yayin binciken ne aka gano buhuna 150 na tabar wiwin wanda nauyinsu ya kai kilogram 112. To a nan ma, hukumar da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta kama jabun magungunan zazzaɓin cizon sauro da darajarsu ta kai sama da naira biliyan 1 da miliyan 200 a jihar Legas. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a a shafinta na X, inda ta ce jami'anta sun kai samame a wani ɗakin ajiyar kaya da ke yankin Ilasha Oshodi, inda aka gano katan 277 na jabun magungunan malaria nau'in Malamar Fort. Darakta janar ta hukumar NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, ta bayyana wannan samamen a matsayin wani mataki na murƙushe su. Hilda Baci ta kafa tarihin dafa shinkafa buhu 200 a tukunya guda. Chef Hilda Baci mai shekara 28 ta kama hanyar kafa sabon tarihin girka shinkafa dafa-duka, wato jollof, 'yar Najeriya mafi yawa a duniya. Hilda Baci ta kafa wannan sabon tarihi ne inda ta girka shinkafa basmati buhu 200 a wata katafariyar tukunya a bainar jama'a. Ta yi wannan sabon abin bajinta ne shekara 2 kacal bayan ta shiga kundin tarihi na duniya na Guinness a matsayin wadda ta shafe awanni mafi yawa tana girke-girke a duniya. To daga ƙasashen waje, a Sudan, ƙasashen Amurka da Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar sun yi kira da a tsagaita buɗe wuta na tsawon watanni 3 a Sudan, kafin a kai ga shirin dindindin na tsagaita wutar domin ayyukan jin ƙai. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashen huɗu sun buƙaci da a girka gwamnatin riƙon ƙwarya wacce za ta kai ga sake mayar da ƙasar bisa tafarkin mulkin farar hula. Tun daga watan Afrilun shekarar 2023 Sudan ta faɗa cikin rikici tsakanin sojojin gwamnatin da dakarun rundunar RSF. Yaƙin ya riga ya kashe dubun dubatar mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya samun waɗannan da ma ƙarin wasu labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da shafin X da TikTok, har ma da shafinmu na YouTube da sunan JKD Media ko JKD Media underscore. Sunana Zara Musa, a kasance lafiya.